Samu da rashi wannan nufin Allah ne, shi so rayuwa ne, ba za na riƙe ki da wasa ba.
Samu da rashi wannan nufin Allah ne, shi so rayuwa ne, ba za na riƙe shi da wasa ba. Kai ka zama komai na, ciko na mafarki na, mai gyara tunani na, ka bani masauki, abincin ruhina, na dama da haunina, guda a cikin ƙalbina, na kira ka da sarki, na yi ladabi, na rusuna, zan yi maka dukkan abin da kake so, babu harafi wanda zai sa so wani ba kai ba.
Samu da rashi.
Samu da rashi.
Samu da rashi. Samu da rashi. Taban ƙaunar ki kamar zane ne a cikin wani dutse da ba zai goge ba. Ni dai na soki da rai da jiki ne, cire min sartse ki min maraba. To da haɗari in baki so ni ba, za na faɗa ko baki ji ni ba, amona ba zai zama wasa ba.
Samu da rashi.
Samu da rashi.
Kai ne ni, ni ce kai, ba shinge a tsakaninmu. Sirrina, sirrinka sai mu yi ajiya mu rufe shi.
Ke ce ni, ni ne ke, so shi ne sanadiyar mu, zaɓina, hubbina, ke ce ganda da makoshi.
Dare ko rana.
Idan har kin amince zan aure ki.
Amma
Dakata! Dama na san abin mawuyaci ne ki amince, amma ina so in sanar da ke cewa ko kin amince ko baki amince ba, ni nan ina da burin aurenki. Ki je ki sanar da iyayenki.
Ka je ka dawo baka ce man komi ba.
Eh Daddy, na je na ganta, amma gaskiya kwata-kwata ba ta yi min ba. Sai dai na ga wata a gidan.
Dama na da wata ɗaya baccin uwa ne.
A'a, ba.
Ina jin ka ga ma ita wace ce ita a gidan.
Ba ɗiyarsa ba ce, ina tunanin ya aikin gidan ce.
Banza aikin wofi. Ƙarya kike yar bakin ciki. Hakkin in saki rosa man shiri na da tsari na.
Wallahi Abba ban ce masa komai ba.
Wallahi ko Abba ƙarya take yi tunda ta kawo mai lemu ta rinka mai fari da ido kuma nan tana jujjuya cikin ta.
Gaskiya mai gida, wannan yarinya ya isa ka nan, abin da duk zai sa mun uwa ni farin ciki ba ta so ne, to ya kamata gaskiya ka kore ta daga cikin gidan nan. Ina dalili?
Wallahi ban ce masa komai ba, dan Allah ku yi haƙuri.
Ni wallahi Abba na tsan wannan yarinyar ban san ta, kawai a kore ta a gidan nan. Na san kuna son farin ciki na, kawai farin ciki na shine ta bar gidan nan.
Haka ya kamata a yi dama.
Dan Allah ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri, wallahi ban ansa masa ba, wallahi ba zan aure shi ba, Allah ba zan ce masa komai ba.
Alhaji, lafiya dai, me yake faruwa kai da ɗan naka haka?
Wannan yaron bai da mutunci, bai da kima. Ya zuba mu da kima, ya zuba mu da mutuncin mu.
To, laifin me ya kuma? To kai faɗa mani, me yake faruwa, laifin me kai?
Momi, na je ganin 'yar amininsa, sai dai na tarar ba ta da mutunci, ba ta da kimar da zan iya rayuwar aure da ita.
Ita yara aikin kima ke gare ta da haka za ka haɗa mu da ita?
Ya aiki? Yasir, kai ko meye matsalan ka? Ka tuna fa a ƙasar waje ka je kai karatu. Yanzu kai ko saboda abokanka ma ba su yi maka dariya sai kawai ka je ka ce ya aiki kake so, wace irin ya aiki kuma? Daga nan ka je har ƙasar waje kai karatu ka dawo ka ce ya aiki zaka aura?
Mami, ni ƴar aikin nake so, kuma ita zan aura. Ni babu ruwana da wani wanda zai min dariya ko wani abu. Ni kawai ita nake so. Ni in ba ita ba ma auren na haƙura da shi.
Samu da rashi, samu da rashi, samu da rashi, samu da rashi.
Barka da dama ina so in ganka. In ka je ka shaida mai mun yanke shawarar ran Juma'a za a ɗaura auren ku. Bayan nan ka same ni ofis in ka gama abin da kake. Akwai maganar da nake so mu yi da saƙon da zan baka.
Insha Allah.
Insha Allah.
Yana ka baki farin ciki da abin da ya faɗa ne?
Ina yi mana. Kawai dai ina tsoron wannan auren na gaggawa da ake shirin yi a cikin sati ɗaya. Yanzu ka faɗa min akwai abin da kake so ka yi, kuma sai ka nutsu za ka yi shi. Kuma yanzu ka ce za ka je ka sami iyayenka ka faɗa musu wannan maganar. Yaushe za ka yi hakan? Ba na son ka ƙure kanka.
Samu da rashi.
Idan yanzu na san idan aka aure da dole dole ne ya karɓi zaɓin mu.
Yanzu haka rana ya tau za a ɗaura mata aure da mai gadin gidan abokina. In Allah ya kai mu.
Wannan haka ne, ka gama mana komi, wannan auren shine zaɓin mu a mahitan mu.
Ai ba zai sake saba maganar ka ba. Ai ganin ta ne yake ganin kamar za a fasa.
Wannan haka ne, ai yanzu ka gama yi man komi.
Haka ne. To Allah shi kai mu ranar.
To shikenan, sai an jima.
Wallahi ba zan taɓa bari auren nan ya ba. Zainab tawa ce, kuma ni kaɗai zan mallake ta. Kuma da za a auren nan wallahi sai na rusa shi.
Sarki raya, sarki raya.
Labbaika oga. A warosa.
Sarki raya, sarki raya. Shi ne ganja, shi ne ganja.
Babu wani alkawari da kai a kanta. Ya zama dole ka rabu da wannan yarinyar ko tare aka haife ku.
Ni burina a kullum ta yi rayuwa mai daɗi.
Zuciyata ta ki amincewa da yarinyar na a matsayin matar da zan aura.
Na yi farin cikin jin wannan.
Kai waye a cikin rayuwata da zaka ce me ya haɗa ni da shi?
Ni ne rayuwarki, kamar yadda ke ma ke ce rayuwata. Kamar yadda ba zan iya rayuwa babu ke ba, haka ke ma ba za ki iya rayuwa babu ni ba.
Ƙarya kake! Sai dai kai ne ba za ka iya rayuwa babu ni ba, amma ni zan iya rayuwa babu kai.
Malam, kai kuma waye? Ya za ka zo ka rusa mana farin ciki?
Kaga dalla malam ka saurara, ba da kai nake magana ba. Domin sanin ni waye a gurina ba alkhairi ba ne a gare ka.
Daban wahala tantance murmushin budurwa akan fuskar masoya uku. Wa ta fi so, wa ta tsana, waye zaɓin iyayen nata?
Kai!
Babs Media Concept su suka ce ku dora ta wannan mai fita da lakabin suna kamar haka haka. Kaddarar masoya.
Mira ce fa ta mare ka. Kamata ya a ce kana cikin farin ciki. Dama a ce wannan daman ni na same ta. Tallaye mana dariya.
To in har shi talaka ne, da kai da kake faɗa kana ce mai talaka, da kai da shi ani ban ga bambanci ba.
Kowa sai ya mutu a nan wajen. Kun san a bala'in da kuke cikin nan kuwa?
San me yasa baba bai san aure na da Haidar me mai?
Kamata yayi yanzu mu je police station mu yi report.
Na haife ki ne saboda ke ma kin ingantacciyar rayuwa kamar yadda na ingantacciyar rayuwa. Kamar yadda iyayena suka bar ni zaɓi, na zaɓi ubanki a matsayin miji. Ke ma Allah yadda haka zaki yi zaɓin.
Fagen masoya uku, kowanne da nasa ta'annata. Ya yi matashi bisa ƙoramar maciji, kafin ya ankara ya jikkata rayuwarsa.
Ba zan taɓa bari jinin kai zuba a ƙasa ba, saboda ina son ka.
Babu abin da ke riƙe so in ba zuciya da rai ba. Sannan yana da
Kai ka san muhimmancin jinin nan da ka zubda a ƙasa? Ka san muhimmancinsa?
Akwai dalilai ba kowa ya san.
Na tsane ka!
Ki zuciya makullai ki ce
Na tsane ka!
So ba
Ba na son ganin ka!
Ba mulki yake nufi ba.
Ƙaddarar masoya. Shirya shirin Umar Babs Ɗorayi.
Za mu je ko a shi ko a mu. Kai ware da Allah fannan.
Babu wata ero finishing class.
Ni ba kashe kaina zan yi, haukacewa zan yi.
Shiri da sake-saken zuciyar tasa babu alheri. Labari da tsarawar shirin Abdul Intelligent.
Ni na san Danja zai iya yin komai idan ya ga an taɓa ki.
Sun ja fage, sun ja daga. Wa yake shirin?
Ni kike tambaya ma akan me?
Ba da umarni Muttaka Laziyo.
Amira da kake gani jinin jikina ne wanda yake gudana a jikina. Idan aka rasa jini a jikin mutum, me kake tunanin zai faru?
Mutuwa.
Lalle ku jinin jikinka zai kare, sannan kuma idan ka mutu babu wanda zai damu da mutuwarka. Ko kana so ko baka so, Amira ta wace.
Ƙaddarar masoya zai zo muku akan manhajar YouTube channel mai lakabin suna Babs Media Concept. Ƙaddarar masoya.
Na samu ilimin sanin su sanadiyar haɗuwa ta da ke.
Ka yi haƙuri Yusuf, ranar rabuwata da kai yau ta zo.
Ni ne wannan ɗin. Ba shi ba. Ba buƙatar gaisa da kai. Ni ne wanda ake so a mana baiko ni da ita. Don haka, na haka alamu kaman baka ji ba. Ina so ki ƙara faɗa mai. Ki faɗa mai. Ki faɗa mai na ce.
Mu yi haƙuri mu ɗauki ƙaddara kuma mu yi fata Allah ya sa wannan shi ne mafi alkhairi.
A duk lokacin da kike furta kalmar rabuwa, babu inda ya dace na ci gaba da rayuwa face kabari.
Ko an yi nasarar samun abin ƙauna ko bai ba, ba a taɓa daina mai fatan alkhairi.
So abu ne mai wahalar da zuciya da kuma sa ta nishaɗi.
Domin kada mata maganganu ne kamar suna razana ta.
Shikenan, dan Allah ki haƙuri.
Kalaman ban haƙuri suna buƙatar a ririta su ta hanyar marerecewa
Ceton so.
tare da nuna yanayin da na sani.
Mun gode.
Ceton so.
Kalaman godiya suna buƙatar a ƙawata farcinsu.
Ceton so.
Ina muku fatan nasara a rayuwarku. Ni na bar ku lafiya.
Ceto a so za ki mun nima. Ceto a so za ki mun nima. Ceton so. Ceton so. Ceton so. Ceton so. Ceton so za ki mun nima. Ceton so nake nema.
Mu ga wayarka?
Na?
Mu ga wayanka.
Wayata. Me kika yi da wayar?
Sai ka ce wanda kake zargi na?
Su fa yanzu maza ba a yi musu haka. Ba a zaga musu jiki ga baki ɗaya, idan ba haka ba ke ce a wahale.
To amma me yake nufi da hakan?
Ina nufin duk sanda ya kira ki, ki dinga ja masa aji. Ba wai da ya kira ki ki dinga ɗauka ba.
Me yasa take mun haka ne?
Kowa ya sai rariya tabbas za ta zubar da ruwa. Na baka shawara ka rabu da ita domin wallahi.
Dakata! Ni fa ban ga amfanin dalilin da zai sa ki kira ni ba.
Shi kuma da wake wa haka?
Abdul, zan iya yin komai akan ka, wallahi ina son ka.
Allah ya isa. To idan kina so na, shi kuma Ridwan fa?
Ni fa da tun farko ina kula Ridwan ne, amma ba wani son shi nake yi.
Tun da nake ban taɓa jin a raina cewa ina son wata ƴa mace kamar yadda nake son ki ba, amma da wulaƙancin da kika wannan cin amana da yaudara, ki rasa ma wanda zaki so sai abokina amini na.
Bari in daga.
A'a, kada ki daga.
To amma me yasa kika ce karin ɗauka? Na faɗa maka cin amanar da aminin ka yayi, baka ga ƙoƙari na ba shi.
Dakata Anisa. Ni na san akwai mai naƙisan da kike shiryawa, macuciya kawai.
To ke yanzu me riba kin raba mu?
A furance ta ce tana son ka?
Ƙwarai ma kuwa. Ƙwarai kuwa, domin ni shaida ne akan ido na hakan ya faru. Ko za ki ƙaryata ne?
Don Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Wallahi sharrin shaiɗan ne da kuma zuciya.
Ya isa dan Allah Rahama. Ni ba na son ganin ki, ki tafi.
Yaƙi a soyayya, yaƙi a soyayya, yaƙi a soyayya, yaƙi a soyayya. Ana je komai a shirya in an yi saɓani. Yawan faɗa kan so shi ne ake kira rauni. Harshe haƙori ma idan sun ka samu ruɗani, suna shiri sa'in da ba wanda zai fahimce su. Yaƙi a soyayya ake kira samun kulawa. Yaƙi a soyayya ake kira kishin masoyi. Yaƙi a soyayya ake kira samun.
Duk da muna iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun kare lafiyar dukiyoyinku da abin da ya dace, amma hukuma bata san gaibu ba. Dole ne ku al'umma sai kuna haska mana wasu abubuwan sannan za mu gane abin da ake ciki.
Ba ruwanmu da maraya a nan gidan. Ba ruwanmu da magana ba kuɗi a nan gidan. Ba mu da maganar wani tausayi a nan gidan. Ba mutunci. Saboda haka duk wanda kuka ba mu lambarsa, kuka ba mu lambar ƙarya, a kama mu. Wallahi mutum sai ya mutu.
Ku taimaka mana mu taimaka muku.
Tarkon Alƙali. Mai Sana'a Investment Nigeria Limited ke gabatar muku da sabon shirinsa mai suna Tarkon Alƙali.
To akwai tashin hankali.
Ya za mu yi?
Dole da daddare ba za su fito ba, ba za su je ba.
To ba ta ɓaci ba yanzu?
Jami'an tsaro fa sun sa muku ido a wannan sana'ar taku.
Yanzu tashi za ka yi ka bi shi can gurin hukumar 'yan sanda.
Cai bai wani 'yan sanda suka kama shi da sarka aka faɗa.
Kai ya kamaci ka je ka bi wannan kes.
Kai ya kamata ka je.
Saboda san zuciya da kwaɗayi irin tamu ana yaga mana wani abu wanda bai kai a kawo bai zama koma ba ga Allah.
Dan ko muna so mu ƙara zama lafiya da al'umma baki ɗaya, to mu tsaya gaskiya.
Wai har yanzu wai mutane sun ƙi su fahimci gaskiya inda take.
Za mu zaɓe ka, amma in ka doka ka je can ka manta da mu, wallahi wallahi na ce ma wallahi tallahi al'umma za su haɗa kai su dawo da kai wallahi.
To ya aka yi san me siyasa ma baba?
Idan me yasa aka naɗa ku? Dan me yasa aka zaɓe ku? Ba daidai ba ne, an zaɓe ka dan al'umma ne. Ka gyara.
Tarkon Alƙali.
Kasan mu ce sai mu tsaya mu jajirce don mu gyara ta. Duk wani alƙawari da suka ɗaukan mana ba, mu har yanzu ba a cika mana ba.
Shi zai yawo yana inspection, yana inspection ya gano ƙofar gidan nan an share, waye waye haka ake yi. Kafin a zaɓe mu wayan mu karau take, kana kira da daddare zan ɗauka, kana kira zan zo ma ko me kake, amma ina cin zaɓe babu ruwa na da kai.
Sai mun fito da hanyoyin da za mu taimaka wannan gwamnati ta dawo kan hanya, mutane su kalle ta da ido na alheri.
Ka nuna min ni ba kowa ba ne, ni ba ubanka ba ne. Talaka sun hana idanunsu bacci, ruwa, zafi, sanyi, sun muku ruwan ƙuri'a. Ku wulaƙanta su, amma ku da kuke wakilan mutane kun ki ku taimaki jama'a, mulki da zalunci baya dawwama.
A ɗebo yara masu jini a jika wanda za su fita su shiga su yi abin da za su
Ya ake so mu zama?
Idan ƙasar nan Najeriya ta lalace ina za mu je? So kake mu je Nijar ko Sudan ko Kamaru? Ta ina za su karɓe mu? Mu gyara namu ƙasar, mu ma mu ji daɗin zama a tamu.
Me amfanin cutar da talakawa? Abin da man ya wadata kawai.
Kidnapping ne. Dan kidnapping ne.
Tarkon Alƙali. Wannan shiri zai ringa zuwa muku a YouTube channel mai suna Mai Sana'a Kano TV.
Samu da rashi wannan nufin Allah ne, shi so rayuwa ne, ba za na riƙe ki da